To shi kenan, mun ɗauka. A tafi kawai.
Sai ya kamata a tashi. Shi kenan. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب ينزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 29 ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu shekara 2024, a wannan markazi, a wannan santa ta Al'imamu Ahmad da ke nan Sabuwar Kaduna, a inda mutane wannan suka fi sanin shi da Sabon Gida, nan gidan ɗan uwa Alhaji Hadi, inda muke gabatar da karatu ranaku guda biyu, karatun Sharhu Sunna da kuma karatun littafin Mawaƙifin Imaniya. Wanda suke biye da mu, wannan shine wato majalisi na 39. Wanda suke da littafi a hannunsu, idan irin bugun da muke amfani da shi ne wannan Sharhu Sunna ɗin. Ba murya ne? Tun farko bai kamata ku sa wayar da wannan jakan ba, ya kamata a ce kun cire ta. A majalisi na 39, ga wanda suke da littafi a hannunsu, idan bugun irin wannan ne, a nukta ta 124 za mu tashi. Nukta ta 124. Malam ya ce, wa idan ra'aitar rajula, idan ka ga wani mutum, ya ta'anu ala ahadin min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana suka akan ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, sai ya ce, fa'alam annahu sahibu qawli su'in, to ka san ma'abucin mummunan magana ne, wa hawan, kuma ɗan son zuciya ne. Liƙaulin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi da ya ce, idan dukira ashabi, in an ambaci sahabbaina, fa amsiku, ku kama bakinku. Al-Imam al-Barbahari yake cewa, qad alima an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma yakunu, Annabi ya san duk abin da zai faru, minhum, cikin sahabbai, min az-zalali, na zamiya da za a samu, ba da mautihi, bayan ya rasu. Falam yaqul fihim illa khairan, amma duk da haka shi kansa bai faɗi komai a kansu ba sai alkhairi. Wa qawluhu, maganarsa da ya ce shi Annabi, zaru a sahabi, ku ƙyale mun sahabbaina, la taqulu fihim illa khairan, kakku faɗi komai a kansu in ba alkhairi ba. Al-Imam al-Barbahari yake cewa, Wala tuhaddith bi shay'in, kada ka zauna kana tattauna wani abu min zalalihim, na kurakurai da zamiya da sahabbai suka samu, wala harbihim, ko yaƙe-yaƙen da ya faru, wala ma gaba anka ilmuhu, ko abin da iliminka ifa ku a kansa. Wala tasma'ahu min ahadin, kada ka saurari wani abu wanda yake na matsala ne ga sahabban Annabi, yuhaddithu bihi, wanda wani zai zauna yana baka labari. Fa innahu la yaslamu laka qalbuka in sami'ta. Duk lokacin da ka zauna to kawai hadisar sahabbai za a baka labari, kuma labarin mara kyau ce, to in ka saurara zuciyarka ba za ta kuɓuta ba, wani abu na matsala yana iya zuwa ya zo ya shige ta. Wannan ita ce gaba da Imam al-Barbahari ya kawo ce wanda ya wa idza ra'aita ar-rajula, in kaga wani mutum, sai bai kawo shi na kira ba sai ya kawo shi ma'arifa, to zai iya ɗaukan mutumin da ka sani ko kuma ya zamanto al ɗin listigiraqil jinsi ne, kowane irin mutum. Ya ta'anu ala ahadin min ashabi rasulillahi, yana sukan ɗaya daga cikin sahabban Annabi. Yana da kyau mutane su fahimci kalmar zagi. An fahimta? Dole takan tashi daga jama'a zuwa jama'a, daga yare zuwa yare. Yanzu asalin kalmar shege a wajen Bahaushe kalma ce ta zagi, amma akwai lokutan da in Bahaushe ya ce shegewa ne, to ba zagi ba ne, yabo ne. An gane? Sannan kalmar zagi akwai lokutan ba dole sai na yi magana ba take iya zama zagi. An fahimta? Sau da aka akwai lokacin da ita magana tabi'a ce ga ƙasadin mai magana ɗin. Sau da aka ina iya faɗan maganar da a zahirinta alfatsun suna da kyau, amma cin mutunci nake nufi. Sau da aka dole sai mutane sun fahimci me ake nufi da ita kanta kalman ainihin wato zagi ɗin. Da haka duk mutumin da ya zamanto shine aikinsa suka ga ɗaya daga cikin sabon manzan Allah, to sai ce to ka sani wannan, fa'alam annahu sahibu qawli su'in wa hawa, ma'abucin mummunan magana ne kuma ɗan son zuciya ne. Mun sha faɗa a munasabobi da yawa cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, malamai sun riga sun yi ta'arifi, kuma shi ta'arifi ana iya samun saɓani hatta gurin ta'arifin, amma dole ka koma ka kalli ta'arifin da yake shine aqrabu ila dalili. Da haka dole ya zamanto jami'i mani'i, jami'i ya tattaro abin da ake buƙata, mani'i ya hana abin da ba shi ba wani ba zai shiga ciki ba. Yana da kyau idan kana ɗalibin sunna, duk lokacin da za ku tattauna da ɗan Shi'a akan ƙadiyar sahabbai, ka sani duk wanda zai kawo maka ya soke shi a matsayin sahabi, to galibi munafukai suka fi kawo. Wanda mun faɗa mun ci lokacin da malamai suke maganan sahabi cewa wanda ya haɗu da Annabi ya yi imani da shi, ya mutu akan imani, to wannan shi ake kira sahabi. Ko da koridda ta faru a tsakiya, al'ibaratu da mai wane ya cika ba da mai ya fara ba, shine abin da ake kallo. So duk abin da za su faɗa kan sahabbai bai wuce ɗayan biyu: ko su kawo wani munafiki, kamar yadda su ma munafikan ne, duka sifa ta munafikai ta ɗabbaƙu a kansu, sai su ce na sahabi ne, ko kuma su kawo wani abu da ya faru na kuskure da wani yayi. Ku gane, bai daga cikin sharaɗin zama sahabi dama cewa sahabi ba zai kuskure ba. Bal ma hasali, ko da Annabi ya zo ya same su, Allah ya kawo cewa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kawo in al-mukhaffafa min as-saqila wasmuha damir ash-sha'n mahzufun, taqdirin shine wa innahu kanu, laddi yadda al'amari yake sun kasance, sai aka kawo lafi dalalin mubin. Sannan bayan galamun da aka kawo, sannan sai aka kawo cewa fi ɗin zarfiya ce, don a nuna maka halin da Annabi ya same su, bata ya kewaye su ta ko'ina. To dama daga cikin aikin da Annabi ya zo yi, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya koya musu littafi, karatunsa.
Sannan da kuma sanar da su abin da bayanin littafin ya kunsa, ita ce sunna. Sannan kuma bayan wannan dama ya musu taskiya daga hali mara kyau su dawo hali mai kyau. Shine dama aikin da Annabi ya zo yi. So kakka wahal da kanka in kana Ahlus sunna, kada wani lokacin da zai kawo ya ce maka sahabi wani yayi kaza, kawo shi me yayin da ka samu, ko dai su yi ƙarya, abinda sahabi bai ba su yi mai ƙarya su ce yayi. Da na sani na taho da wani littafi, Hadamul Buniya, wanda Rami Isa ya rubuta, littafi ne mujalladi guda. Billahi lazi ya tara shubuhohi wanda in Shi'a suke tuhuma sai da na Umar akan ta, tafi shubuha guda 100. Yana ba da amsa a kanta, amsa ta ilimi. To bai wuce haka. Don haka ya zamanto shi yasa shekaran jiya a ɗaya daga cikin karatuttukan mu nake cewa maganar ta'arifi na ilimi akan wasu matsaloli ba komai ba ne ɗalibai za su dinga sallama ma ta'arifi sai in yana da dalilin sallama masa. Na ba da misali, na ce kalman fiƙihu da ake faɗa a ce a lugar Larabci shine alfahamu, wasu ilahan kuma sai a ce huwa al'amalu bil ahkam shari'a ko huwa ilmu bil ahkam shar'iyya, sai a ce al'amaliyya. Ko a wajen tarifin in sun ce na aiki sai su kira itiqadi. To ku je ku faɗa ma duk wanda za ku faɗa ma wannan ta'arifin da malamai ke kuskure ne, ba daidai ba ne, ya saba mai ilimi. Saboda me? Kalman fiqhu idlaqin ta a Qur'ani da sunna ba ta taba zuwa da wannan ma'anar ba. Kuna ganewa? Kuma ka bibi ayoyin Qur'ani kusan aya guda 20, hatta ayar da suke kafa hujja da ita, wa ma kana almu'minu liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Da Allah ya ce in sun je si wa mutanen su wa'azi, za su yi musu wa'azi ne akan al-ahkamu shar'iyya al'amaliyya, ko ya shafa haddanin itiqadi za su yi musu wa'azi akan shi. Shire ta'arifin fiqhu a ce huwal ilmu bil ahkam shar'iyya al'amaliyya, a cire na itiqadi wanda shi ya kamata ya zama shine farko. Wannan na cikin dalilin da yasa zaka ga mutum ya iya fassara littattafan fiqhu amma ba shi da aqida mai kyau. Ana samu ko ba a samu? To ka je ka bi. Muka kawo cewa Annabi Musa da ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li wa halil uqdatan min lisani yafqahu, sannan zai tafi wajen Fir'auna ya ce yana so Allah ya taimake shi a fahimci maganarsa. Shin dan a fahimce shi akan alhakamu shar'iyya al'amaliyya banda na itikadi, ko farko abin da yake so a fahimta shine lamarin Allah ta fuskar aqida? Shine abu na farko. Saboda wannan ta'arifin cire fiqihu da ma'anan hukuncin itiqadi bai shiga ba, a ce kawai aiki na zahiri na ibada, wala ba ƙaramin banna aka yi wa musulunci da wannan ta'arifin ba. Kuma duk ku je ku ci karo ce wanda Annabi ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu min fi dini. Ai ba yana nufin Allah yana nufin kada alheri ba sai fahimtar da kai addini da ma'anan wai zaka fahimci al-ahkamu ash-shar'iyya al-amaliyya duna al-i'tiqadiyya. Ba wannan Annabi yake ne ba. Farko in Allah yana nufin kada alheri sai fahimtar da kai addini. Me zaka fara fahimta? Aqida mai kyau kafin ibada, ko shi zaka fara fahimta. Wannan shine. To haka wajen ta'arifi na maganan abin da ya shafi adili, galibin malaman da zaka suna maganan adili to sukan dai su ɗauko wasu ta'arifatu ko dai na malaman hadisi ko na kotu, sai kuma su ɗauko nafsu wannan ta'arifin sai zo su ɗora kan sahabban Annabi. A gane mai Tuhufa ba yana cewa wal adilu man yastanibul kaba'ira ba wa yattaqi fi galibi saga'ira. Ya ce maka adili shine mutumin da ya nisanci kaba'ira bai aikata su, sannan wa yattaqi yake kiyayewa fi galibi saga'ira, a mafi yawancin lokuta yana kiyaye mai. To in za ku tattauna da ɗan shi, ku tattauna da shi akan wannan asasin da wannan ta'arifin. So da duk wata ƙa'ida Da malaman hadisi suka sa, ku sani asalan ba su saka ta ba don sahabbai, sun saka ta ne saboda wanda suka zo bayan wa? Bayan sahabbai. Su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi ƙarfin wani ɗan adam ya zauna ya tajrihin su, a ce ga wata hanyar da za a gano sahabi na mutumin kirki ne don a karɓa addininsa, ko ga wata hanya wacce ba mutumin kirki ba ne ka a karɓa. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce a bar masa wannan fagen. Shi ya riga ya hukunci a kansu, ya riga kuma ya gama magana ainihin wato a kansu. Wannan ita ce wannan babin abin da ya shafi sahabbai. Saboda kaka je ka ɗauko ta'arifi na adili wajen karɓar ruwaya a wajen malaman hadisi ka zo ka ɗora shi akan sahabbai, wannan bai shafe su ba. In kana so ka gane haka, idan yanzu malamin hadisi ya karɓo hadisi daga wani mutum ya ce an rajulin, kaga ya kawo shi mubham ko? To malaman hadisi suna buƙatar su san waye wannan rajulin din. Amma yanzu in sahabi ne ya karɓo ruwaya daga wani sahabi sai ya ce daga wani mutum ya kawo shi na kira, malaman hadisi ba sa kallafa ma kansu sai sun gaye wa wannan mutum ɗin. Saboda me? An yadda an aminta cewa sahabbai isu isu, sahabi ba zai karya ba. Cewa daga wani mutum wanda bai faɗi kowaye ba la ya duru, ba zai cutar ba, don ba a gane kowaye ba. To wannan daga nan za ka gane akwai bambanci tsakanin wannan da kuma wancan. Wannan shine. Saboda ka ba sharaɗi ba ne wai da mutum in ya zama sahabi ba zai yi laifi ba ko ba zai kuskure ba. Ba wanda ya faɗi wannan, ba sharaɗi ba ne. Matsayi na sahabbantaka ba matsayi ba ne na annabta da Allah subhanahu wa ta'ala ke naɗawa. Suna da bambanci. Ita annabta kai tsaye Allah ne ke zaɓa ya ce wani annabi ne, komai ƙarancin shekarunsa. Shi kuma sahabbantaka a'a, Allah ya turo annabi, ka gan shi, ka yi imani da shi, kun haɗu da shi, ka mata akan musulunci, bas shikenan ka riga ka zama wato sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan kenan. In mutum yana so, ƙur'ani zai bi gurare da yawa, za ka gane cewa ba sharaɗi ba ne na zama sahabi cewa ba za ka yi laifi ba. Kamar yadda Shekul Islam bin Taimiyya ya faɗa cewa sahabban annabi suna iya yin laifi, amma suna da hanya ta samun gafara wacce ta sha bamban da tamu mu da muka zo bayan su. Yanzu ku ɗauki ƙadiyya ta Uhudu da ta faru. Ai mutum 50 annabi ya zo ya ɗora ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, ya ce in mun yi nasara ko an yi nasara kak ku sakku. Da aka zo aka fara yaƙi, suka ga ganima ta fara sauka, mutum 40 daga ciki ba sakkowa suka yi ba, suka bar mutum 10. Allah da ya kaito abin cikin Ƙur'ani da ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya gaskata muku alƙawarin shi, ittahussunahum, sanda kuka dinga kashe kafirai da izinin Allah, hatta idza fashiltu, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayya cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce wa asaitu, kuka saba wa annabi. Waye ya fara faɗa cewa sun saba? Ba Allah ba? Wannan saban da suka yi a lokacin a gurin yaƙi, annabi ya ba da umarni ya ce wasu su yi kaza, su saba umarnin annabi, su yi akasin abin da ya ce. Kaga ba sako ba ne na karhanci, sako ne na haramci ko? Shi yasa Allah sai ya ce wa asaitu, kuka saba, min ba'di ma arakum, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Sai ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wanda Allah ya madaukakin sarki yana nufin duniyar ita ce ganima. A cikin ku akwai wanda ke santa, akwai wanda bai santa. Sai ya ce summa sarafakum anhum, sai ya juyo da kafare akan ku, liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku. Da su suke korawa, sai aka dawo ana me? Ana kora su. Da su suke kashewa, sai aka dawo ana kashe su. Kaga Allah ne ya faɗa ya ce wa asaitu, sun saba ko, min ba da ma arakum ma tuhibun. Sannan daga cikin abin da zaka gane bambanci tsakanin mu da su, su kaɗai ne zaka samu mutum yi aiki don duniya kuma Allah bai lalata aikin ba. Allah da ya gama sai ya ce wala qad afa anku, Ni Allah ne kuka wa laifi kuma na yi me? Na yafe muku. Sannan ya ce wallahu zu fadlin alal mu'minin. Kenan har yanzu wannan saban da suka yi akwai alaka tsakaninsu da Allah ta imani ko? To kuma dan Allah, yanzu ko kayana ne aka taba aka zo na ce na yafe abin magana, ba shi kenan magana ta kare ba? Kai da ba kayanka ba, kai kana gefe ka ce billahi lazi ba isa ba. To wannan fa shine hukuncin da yan Shi'a suka yi wa sahabbai. Shi Allah bayansa ne, shi ya aiko annabin nan saboda ya san ga yadda suke, sai ya ɗora wa ma'auni guda uku da annabi zai mu'amala da su. Ya ce wa annabi fa'afu anhu, idan kai suka yi ma abu ka yafe musu. Na biyu, idan ni a matsayina na Allah ni suka wa laifin, wastaghfir lahum, kai nake so ka nema in yafe musu. Sannan na uku, wa shawirhum fil amri, sannan in abu ya taso ka kira su kuma ka dinga shawara da su cikin al'amari idan al'amura suka taso. To wannan kunga nan a wannan yaƙin Uhudu ko? To haka ma a ranar Hunaini da abin ya faru ba ya ce wa yawma Hunainin idza a'jabatkum kasratkum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Da suka juya suka gudu, gudu a gurin yaƙi laifi ne ko ba laifi ba ne? Amma Allah ya faɗa cewa innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Allah sai ya ce wa laqad afa Allahu anhu, ni suka wa laifin kuma Allah sai ya ce na yafe musu. Da haka ta'arifin adili idan ana maganar sahabban annabi ana nufin fa shine mutumin da yake yana da alhasanatu galabat alami sayyi'ati, yana da ababe masu kyau a rayuwar shi da ya ma Allah. In ka ɗauko mara kyan ka haɗa da mai kyan, zaka ga kwata-kwata mai mara kyan bai taka kara ya karya ba. Da haka yanzu wanda duk ɗan Shi'a ya zo yana lissafi ya ce sahabi wani ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, jira shi, wala zai iya gama lissafi. Sai ya gama ce to faɗa min kuma ababen da ya masu kyau. Za ka ga ba zai iya lissafa masu kyau ba, amma yana iya lissafawa duk wanda yake da hasanatun da ba za a iya lissafa ta ba, amma yana da mai sayya'atun da ana iya lissafa ta. Wannan ba zai hana shi ya zama adili ba. Wannan ita ce ka'ida da ya kamata ka riƙin. Ba haka ba, da wannan za su ta kawo maka shubaha cewa ai ga Gamidiya zamanin annabi sahabiya ce ta yi zina, ga wane ne wannan Ma'is sahabi ne ya yi zina. In ka kawo cewa ya yi zina ka ba ira ne, e an musu haddi ko ba a yi musu ba? Shin yi ma mutum haddi a duniya idan ya yi laifi ba hanya ba ne daga cikin hanyoyin tsarkake shi? Biyu kenan. Na uku, da ka faɗa ka ce ga Gamidiya ga Ma'is sun yi kaza, ka faɗi ɗaya cikin me abin da suka yi mara kyau, to faɗa mana kuma alherinsu. Da ka ga mutum ba zai iya ba. Saboda haka Allah bai taɓa jarraban al'umma da wani bala'i ba irin abin da ya shafi bala'in shi'anci, wanda mutane ne kullum ba su da wani abu kawai. Na faɗa ma wani yana ta mamaki, nake ce musu babban dalilin da ya sa kaga 'yan Shi'a na jin haushin sahabbai, daga cikin laifin da suka yi shine sun ɗauki addinin annabi sun yada a duniya. Wala shine laifin da sahabbai suka yi musu, shine laifin da sahabbai suka yi musu. Dan me annabi ya zo da addini, sahabbai suka ɗauki addini suka yi me, suka yada shi a duniya? Don ba wannan ba, me laifin su? Ba su da wani laifi da suka yi da ya wuce wannan a gurinsu. To shi yasa al-Imam al-Barbahari kaji yana wannan magana, sai ya ce liqauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi da ya ce idan dukira as-sahabi, in aka ambaci sahabbaina, fa amsiku, ku kama bakin ku. Wannan hadisi akhrajahu at-Tabarani fil Mu'jam al-Kabir, ga nan ban hadisi ne min hadisi Sauban, wa fi ga nan ban hadisi ne min hadisi Abdullah bin Mas'ud, wa lafzuhu idza dhukira as-sahabi fa amsiku, in an ambaci sahabbai ku kame. Wa idza dhukira an-nujum fa amsiku, wa idza dhukira al-qadaru fa amsiku. Hakan aka ambaci lamarin kaddara shi ma ku kame. To ku kame kuma za ka ga duk littattafanmu na aƙida abin da ke rubuce kenan, cewa wal kaffu amma shajara bainahum, da kame baki Dangane da abin da ya gudana na saɓani da rudani da rigima tsakanin wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yan Shi'a suka zo, ba su da guri da dabdala da za su yi kai komo sai wannan fagen. Ai suna ganin cewa sun yi karatu, suna bincike, don haka dole sai sun kutsa matsalar nan, sai sun yi magana. Na ce shege kafasa ai ko kuwa ai. To wannan kaga umarnin manzon Allah ne da ya ce a kame ko. To sai Ahlus Sunna suka kame, wanda da kafin bayyana Shi'a a nan ƙasar, duk abin da ya shafi irin wa'annan matsalolin tsakanin wane da wane, wata matsala ta faru cikin sahabbai, mutane ba su san wannan ba. Sai da Shi'a ta zo ta bayyana a nan ƙasan ta hanyar munafunci da dabara da wayo, sannan kana ma kana, wanda kowa ya san ta hanyar da Shi'a ta shigo Najeriya, ta hanyar MSS, kuma ba kai tsaye ta shigo ba, ta hanyar munafunci ta shigo. To wannan shine abin da ya sa ga duk abin da ya taso sai mu hazzara mutane, sai mu ce to wallahi su ba a hankali, su yi taka dandan. Qad alima annabi sallallahu alaihi wasallama ma yakunu minhum min az-zalali, kuma Allah ya sanar da annabi, annabi ya san abin da zai faru a cikin su na tuba-tubai da za a samu ba da mautihi, bayan annabi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda sanin da Allah ya da sanin da annabi ya yi, da Allah ya tashi sai ya kasa mutane gida biyar a duniya, babu na shida. Ɓangaren muhajir, Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Kaga talakawan da ba fita suka yi daga gidajen su, fitar da su aka yi. Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala Allah da yadda Allah, wa yansuruna Allah, suka taimaki Allah, wa rasulahu, suka taimaki manzan Allah. Tawaga ta muhajir suna zaune gaban annabi, Allah sai nuna sai ce ula'ika humus sadiquna, wayannan su ne masu gaskiya. Dan Allah, yanzu akwai wani mutum da ya isa ya daga hannun shi ya ce yana cikin muhajir yanzu a duniya? Yadda ka san an rufe ƙofar wani mutum ba zai zama annabi ba, to baka isa ka miƙe ka ce kana cikin muhajir ba, wai wanda suka baro Makka aka tafi Madina tare da annabi, ba wannan ɗan adamin a doron ƙasa. Na biyu sai ansar, su ne wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim. Su kuma suna tare da annabi. Allah ya ce wa man yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Babu ansar a yanzu da ma'anan wai annabi ya yi hijira da kai aka tare shi aka ba annabi gudunmawa. To wa'annan ɓangarorin guda biyu su ne wanda addinin Musulunci ya gina da su, almuhajiruna wal ansar. Wanda na faɗa nake cewa madda ta munafunci a Ƙur'ani wanda ta maimaici kusan guri 35, duk inda ka ganta za ka samu a sura ce ta Madina ba ta Makka ba, sai guri ɗaya kawai, shine Suratul Ankabuti. Kamar yadda duk inda ka ga madda ta maradu, rashin lafiya, ba za ka ganta ba a wata sura in ba sura ta Madina ba sai Makka, ita ce Suratul Mudassir. Don me? Don ya nuna cewa annabi zai rayu shafin rayuwa biyu, shafi na Makka da shafi na Madina. A Makka babu munafunci, amma zai tafi inda zai samu matsalar munafuncin, ita ce Madina. A Makka babu rashin lafiya na zukata irin na munafukai sai a ina? Sai a Madina. To shi yasa Qur'ani ne tashi sai ya raba gida uku, munafukai daban, sahabban annabi daban. Da ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, wanda na sha faɗa na ce da yawa daga cikin Ahlus Sunna suna kuskure wajen fassara. Mutum sai ya ce magabata na farko, sai ya ce minal muhajirin, sai ce daga cikin muhajir. Wannan min din ba min bace da take nuna sashi, min ce wacce take bayanin jinsin abu. Kamar yadda Allah ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, suna cikin wanda su ne wanda Allah ya musu ni'ima. Idan mun zo fassara za mu ce minan nabiyina, daga cikin annabawa za mu ce, ko a'a minan nabiyina ɗin nan tana nufin dukkan jinsu, kowane annabi Allah ya masa ni'ima.
Kaga kowane annabi Allah ya masa me? Saboda in ka fassara shi kace minan nabiyina, to akwai annabin da Allah ya masa ni'ima, akwai wanda Allah bai masa ba. Kamar yadda ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa. In ka ce daga cikin qur'ani akwai abin da yake waraka ne, kenan akwai abin da ba ma qur'ani waraka ne daga ko ba waraka ba ne? Waraka ne. Ita ce ka'ida. To da haka minal muhajirin ba tana maganan wasu ɓangare na muhajir ba, a'a, jinsin su take bayani duka ne. Sannan wal ansar haka, sai walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahta hal anharu. Wannan mun ce kalman tahta hal anharu ta maimaita a Qur'ani ya fi so 40, amma duk inda ka ganta sai kaga an zo da ita min tahtiha al anharu ko min tahtihimul anharu, wanda min din sila ce ko za'ida ce litta'kidi. Amma wannan gurin shi kaɗai ne a Ƙur'ani aka kawo wa addalahum jannatin tajri, sai aka ce tahtaha, ba a ce min tahtiha. Don me? Saboda a nuna maka cewa aljannan sahabbai tabbas da take da shi a gurin Allah ba mata buƙatar sai an kawo maka min tahtiha din. Sai aka ce kai wa addalahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. To da aka gama ne sai aka ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna. Kaga muhajir da ansar daban, munafikai wa daban. Wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamun. To wa'annan ɓangarorin guda biyu, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim su ne muhajir, walladhina tabawwa'u ad-dar wal imana su ne ansar. To in baka cikin wannan ɓangaren guda biyu, na uku shine walladhina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan su. Da Allah tabi'ai bayan wa suka zo? Sahabbai. Da ni da kai bayan wa muka zo? Ba sahabbai ma. To aikin da Allah ya sa ni ya sa ka shine ya quluna rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mu. Sannan wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wa'ancan ƴan uwan namu yadda suka sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, to su ne kuma sabaquna bil imani. Abinda Allah ya sa ni ya sa ka shine yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta mu. Wayannan ƴan uwan namu da suka riga mu zuwa lahira, Allah ka gafarta musu. Kaga Allah ya kulla alaka, in dai kana da imani to ƴan uwanka ne kuma sun riga ka. Sai ya ce wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu, Allah kada ka sanya in ji wata kiyayya a cikin waɗannan mutanen masu imani, rabbana innaka ra'ufur rahim. To da zaran kaga mutanen da Allah ya ce kai musu addu'a, ka dawo kana zagin su da tuhumar su da sukar su, an bi umarnin Allah ko an saba ma Allah? An saba mai. To in baka cikin waɗanda in an ambaci sahabi tsakaninka da shi sai addu'a, sai neman masa gafaran Allah, to dole ka faɗo kaso na huɗu, su ne alamtar ilal ladina nafaqu. Baka ga waɗanda suka yi munafunci ba, wanda dama kaga da ya gama faɗan muhajir da ansar da wallazina taba'uhum bi isanin su ne kaso na uku, sai ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna. To haka nan ya ce alamtar ilal ladina nafaqu, baka ga wanda suka yi munafunci ba, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli al-kitabi. To sai ɓangare na Ahlul kitabi dama a Madina, to ko mutum ya zama yana cikin muhajir wanda babu, ko ansa babu, ko kana cikin wallazina taba'uhum bi isanin shine wallazina ja'u min ba'di. In baka ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa, dole a same ka a layin munafikai. To ɗauko aƙidar shi a ɗora ta akan wannan ma'aunin, za ka ga kan wani ma'auni take. Su dai ba za ka ce musu muhajir ba ko su kuma bawa ba, sannan ba sa cikin wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dala nemo wasu sahabban annabi gafara suke kullum ko zagin su suke? Zagin suke. To in mutum bai cikin wannan ajin na uku, to la dole ka same shi ko dai nafaqu ko ya quluna ko yana cikin wanda kafaru min ahlil kitabi. Shi yasa na faɗa muku nake cewa a wasu munasabobi, a yanzu ba ana ta maganan wai Iran akan abin da ya shafi kadiyar Falastini ba, magana ce kawai ake ta munafunci. Duk wanda ya ce muku Amerika Ba ta da alaƙa da Iran, billahi allazi la ilaha illa huwa, maƙaryaci. Alaƙar da suke da shi alaƙa ce ta ƙarƙashin ƙasa. Tunda yanzu binciken da aka yi, inda gaske ne Iran tana faɗa da Isra'ila, shin akwai mutanen ƙasar Isra'ila a Iran yanzu a zaune a Tehran, babban birninsu da gurin ibadarsu, ko babu? Akwai. Kowa ya san wannan. Idan Amerika ba ta da alaƙa da Iran, ya aka yi Amerika ta je ta rusa Iraki kuma ta ba 'yan Shi'a? Ya aka yi haka? Ya aka yi kwanan nan aka fara rikici tsakanin Isra'i wannan Pakistan da Iran? Ya aka yi Iran ta jefa makamin Pakistan, ba ta jefa makamin Isra'ila ba? Ya ka to dawo nan Najeriya, za ka ga in kana Ahlus Sunna, kusancin da 'yan Shi'a suke da shi da Kiristoci ya fi kusancin da suke da shi da kai. Dala suna zuwa coci ko ba sa zuwa? Suna zuwa. Ana haɗuwa tare ai abubuwa anan ko ba a haɗuwa? Da wani wanda ya zo ya ce maka wai matsala ce ta addini da kishi, ƙarya suke. Yawwa, kuma billahi lazi duk inda kaga an kawo ma addinin Musulunci cikas, to ba a yi sai an haɗa kai da 'yan Shi'a sannan ake. Hatta taɓa mutuncin Manzon Allah da kuke ganin wayannan mutanen suna yawan yi, wallahi da taɓa Ƙur'ani ba su yi ba sai da suka karanta littattafan Shi'a tukunna, suka ga abin da suka faɗa akan matan Annabi da ɗaliban Annabi da littafin da Allah ya aiko Annabi da shi, sannan kuma suke sukan addini. A karatunmu na jiya na kawo littafin tafsirin wannan Hashimul Bahrani. Gashi sun kira matan Annabi na Aisha fasika, sun kira ta maƙaryaciya, gashi sun kira Sayyidina Umar munafiki, sun kira Sayyidina Usman. Gashi sun rubuta a rubuci cewa da Nana Hafsa da Nana Aisha da Abubakar da Umar su suka haɗu suka ba Annabi guba ya ci ya mutu. Duk gashi sun rubuta a tafsiri. Wannan ko wani mutum ya zo kawai sai ya ce kuma wai a zo a haɗa kai haka, ina ai ba kowa, lakum dinukum waliyadi, kowa ya nashi addinin kawai. A gani? To shine yanzu an zo an fara maganin cewa wai ana so wai za a ƙwace Sultan Bello ne. Magana ake ta hujja a karatu, ka kawo hujja. Duk malaman da suka tattauna matsalar da waye ma ka ji yayi ishara da zuwa karɓi Sultan Bello? Ina ran wani da maganin karɓar Sultan Bello? Eh, ka gani? Kuma wallahi na sha faɗa nake cewa wannan tunanin Ahlus Sunna sai sun ji tsoron Allah sun daina yin shi. Yanzu na ce ga ɗan uwanan suna tasowa daga gurare daban-daban, muna yin karatu, wasu an ɗauki shekaru tare da su. Yanzu wayannan yaran ƴaƴana ne, ga su ƙanana. Dan girman Allah, na yi ma addinin Musulunci adalci nan gaba, ɗaliban da suka ɗauki lokaci suna karatu da ni, in ɗauko ƴaƴan nan in ɗora su akan ɗaliban nan? To haka fa addini ya koma ba. Malami ɗalibai su ɗauki lokaci tare da shi yana karantar da su, rana ɗaya sai ka ga yanzu kowane malami ya koma yana ƙoƙarin ya sa ɗan shi ya hau kujerar shi, ko da ɗan bai cancanta ba ta fuskar karatu. Wanda wani ɗan nashi a gaban ɗaliban suka taso, baban yana karantar da wa ɗaliban, amma yana so ya ɗauko ɗan shi ya ɗora a kan ɗaliban. Wannan shine abin da ya samu Ahlus Sunna. Eh, Malam Bakar Gumi ko da ya bar duniya, duk wani Ahlus Sunna da ke ƙasar nan ɗalibin Malam Bakar Gumi ne. Da Allah ya bar baya ko bai bar baya ba? Ya bar baya. In ka ce wai sai mutum ya bar ɗan shi ne ya bar baya, ashe kenan da Annabi ya bar duniya Abubakar ya hau kujerar shi saboda ba ɗan shi bane, ashe Annabi bai bar baya ba. Da Allah Annabi ya bar baya ko bai bari ba? Ya bari. Ashe in ka karantar da ɗalibin da zai ɗauki addini ya ɗora daga inda ka tsaya sanda babu kai ka ba, ba dole sai ɗan da ka haifa ba daga cikinka. To sai wannan tunanin sai ya zo ya fara shigo mu, sai aka ce ai dole a zo a dafa ma wani, saboda wai kada wani shehi na mai gori, kada a tafi a ci ba ɗan da an manta cewa duk Najeriya duk wani ahli sunna ɗan Malam Abubakar Gumi ne. An manta wannan. Wanda aka mu ji tsoron Allah, wannan tunanin wallahi da wannan cin amanar addinin, wallahi sai ahli sunna sun daina shi. Ɗan ka ya tashi yi karatu, yawa in yanayi ya kai ya zo inda kake zo, yawa. Kuma ba wanda bai gaji karatu wallahi, tun daga Annabi Adamu duk mun gado karatu. Dan nan ba jikokin Annabi Adamu bane? Waye bai gaji karatu? Sai dai wanda yake tashi ya kau. Eh, wa allama Adama al-asma'a kullaha, ba tana nan ba? Summa aradahum ala al-mala'ika.
To haka za mu ci gaba da rafkar ita wannan aƙida ta Shi'a, kuma rafka ta dalili. Saboda haka ina mamakin wani sanda kake ƙoƙarin ka faɗi gaskiya wasu to maganan cewa ana so a ƙwace Sultan Bello, kaga yanzu wawanta da hankalin mutane ake so a yi, sai a koma wata rigima. A'a, magana ce miki an ɗauko aƙidar da taɓa mutuncin sahabbai take da matan Annabi. Kuma ba malamin da a ƙasar nan zaka ce wa mamar shi fasika maƙaryaciya, ka kira abokan baban shi ka yi musu irin kalmomin da in shi ake kan Abubakar da Umar, ku zauna da wannan malamin da ɗaliban shi lafiya. In ba a faɗa mu wani malami mamashi irin wannan, ɗaliban malamin su shanye, to ba kuma wanda ya sai zo ya faɗa wa ɗaliban Annabi wannan maganar da matan Annabin wanye lafiya da shi, babu shi. Wadda ita kuma gaskiya Allah na taimakon ta, gaskiya ce, ba wai matsala ba ce ta shekaru. Ko da Allah ya aiko Annabi shekararsa 40, akwai wanda sun fi shi shekaru. Da shekaru ake aunawa da sai a aiko wanda suka fi shi. Shi kada a yi me, kada a aiko shi. Ko kuwa ai cewa Allah cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ka zo kana karanta masa ayoyi bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghayri hadha aw badilhu, wanda ba sa jin tsoron haɗuwa da mu, inji Allah, sukan cewa Annabi ka zo mana da wani ƙur'ani in kana so mu bi ka, ko kuma wannan wasu guraren an ɗan yi zafi a ɗan caccanja wasu abubuwa. Allah sai ya ce kulka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, wala ba zan iya canja abin da Allah ya min wahayi daga wajena ba. In attabi'u illa ma yuha, ba zan iya bin komai ba sai abin da aka yi min wahayi aka ce in bi, saboda inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoron in na saba ma Allah akwai wani mai girma wacce za ta zo. Allah ya ce qul law sha Allah, ka ce musu da Allah bai ga dama ma talautuhu alaikum, da ban zo na karanta muku Qur'ani ba, wa ma adrakum wala adrakum, da ban sanar da ku shi ba, saboda fa qallabistu fikum umran min qablihi, ana zauna cikin ku kafin Allah ya mun wahayi shekara 40, afala taqilun. To tunda ko Allah ya aiko shi kuma akwai wanda sun fi shi shekaru, daga nan Allah sai ya ce fa man abulam mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Ɗaya biyu ne, ko dai Allah bai aiko ka ba ka tashi ka kirkiri ƙarya ka ce Allah ya aiko ka, to bakin azzalimi ne kai. Ko kuma Allah ya turo wani mai gaskiya ka miƙe ka ce ƙarya yake, shi ma bakin zalunci ne. Shi yasa Allah ya ce innahu la yuflihul mujrimun, to ba yadda za a yi mujrimai su samu babban rabo. Wa qawluhu, maganan Annabi da ya ce daru ashabi, ku ƙyale sahabbaina, la taqulu fihim illa khairan, kar ku faɗi komai akan su in ba alheri ba. Wannan shi ma wato wajadtuhu bi lafzi da'u li ashabi, akhrajahu Ahmad min tariq ad-Diya al-Maqdisi fi al-Mukhtar. Ga nan ban hadisin nan min hadisi Anas bin Malik wa sahahu al-Albani fi silsilati sahiha. Mala al-Allamatul Albani ya girmi Mala Bakar Gumi da shekara kaman 5 haka, amma shi fa wannan fa da ake magana fa, shi fa yana ma Albani raddi fa, wanda ya girmi babansa da shekara 5. Inda maganin shekaru ake, dan Allah shi ya kamata ya yi raddi ga sa'an babansa ko wanda ya girmi babansa. Ka gani, ba wannan magana ake ba. Kuma ba Albani ba, kowaye in ya kawo abin da ake ganin ya saba wa sunna, a faɗa wa mutane ba daidai ba ne, ga daidai na, ko kuwa? Saboda shi ma al'allamatul Albani din ya haika wasu, ko kuwa? Mun taɓa zuwa taro nan wani guri, aka zo ana magana, wani ya tashi, wanda wani malami ne yanzu profesa ne a jami'a, na gan shi ranar nan yana wasu bayanai, kuma Allah da sai na buga mai waya, amma ba za ku ji kowa yau, sai na buga mai waya. To shine sai ya zo yake cewa a manyan malamai duka sun taru a wata munasaba, cewa waye Nasiruddin Albani ya zo matsala ta taso a ce Maliku ya faɗa, wai Albani ya ce. Ya yi maganganu masu zafi, aka ce an ba da dama a yi tambaya, na ce a bani lasifika zan yi magana. Na ce idan ana maganan cewa a ta fuskar daraja ake nufi, idan an haɗa al'allamatul Albani Da Imam Maliku, ko shakka duk duniya babu wani wanda yake intisabin kansa zuwa ga bin aƙidar magabata da zai haɗa al'imamu Maliku da al'allamatul Albani. Sannan na ce a iya sani na a wannan zamanin, daga cikin malaman da na san sun yi iya ƙoƙarinsu wajen mayar da mutane zuwa ga iltizami da ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata, to wallahi Albani yana cikinsu. Da haka za ka ga a maganganunsa yana cewa at-tamassuku bil kitabi was sunna la yakfi, sai mun tambaye ka ala fahami man. Kuma wannan kaga maganan Malam Abubakar Gumi ce da yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya gawa. Sai ya ce ba a fahimtar Qur'ani da hadisi sai akan fahimtar wa magabata. Sai na ce to sannan idan kuma kuna maganan ta fuskar dalili da hujja ne, na ce dawo a ɗauki al'imamu Maliku, a ɗauki sahabin Annabi Abu Huraira. Na ce malamai sun yarda cewa sahabin Annabi ƙurar hajjinsa ta fi daraja duk wanda ya zo wanda ba sahabi ba. Na ce amma al'imamu Abu Huraira yana da fahimta a addini wanda Maliku ya ce fahimtar Abu Huraira ba daidai ba ne, kuma na ce ɗin nan kun yadda da fahimtar Maliku kuka ajiye ta Abu Huraira. Wace fahimta ce? Sai na ce maganin italatul gurra wajen alwala. Shi al'imamu Abu Huraira ai kun san yana da fahimtar cewa ana iya italatul gurra ba iya nan ba har zuwa mai kafaɗa. Sannan ana iya italatul gurra wajen wanke kafa har zuwa wa gwiwa. Na ce amma Maliku ya zo ya ruwaito hadisi saɓanin Abu Huraira. Na ce kuma ɗin nan kuka yadda kuka ɗauki fahimtar Maliku kuka ajiye ta Abu Huraira, saboda ta Maliku ita take da dalili, ta Abu Huraira ba ta da dalili. Na ce da daraja ke sa abu wani ba dalili ba, da ya kamata Abu Huraira ne ba Maliku ba. Haka na faɗa musu, haka na faɗa musu. To a gane wannan, saboda haka mu dalili muke bi ba mutane muke bi ba. Kuma akan haka Malam Abubakar Gumi ya karantar da ɗalibai, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. An gane? Mu ba bayan Malam Abubakar Gumi ba ne, bayan Allah ne. Abinda Malam Abubakar Gumi ya iya ƙoƙarinsa a rayuwarsa haɗa mutane da dalili ta fuskar karantarwa. Shi yasa na cewa mutane Malam Abubakar Gumi ba maliki ne a kotu, ba maliki ba ne ɗan ni gashe ni nasara da gatari. In kana so ka gane haka, ka tafi cikin Suratul Nahl ƙarƙashin wal khayla wal bigala wal hamira wa zina wa yakhluqu ma la. Duk wanda yake da Raddul Azhan ya je duba ƙarƙashin tafsirin nan. Da Malam Bakar Gumi yanzu ya tabbatar da maganan cewa ana cin doki. Sanda aka yi magana aka ci ya saba mazhabin Malikiya cewa ya za a yi tunda hadisi ya inganta. Kaga ba dan Malikiya ba ne nasara daga tarihu na gani kashi ne. To haka ya kamata ka zamanto dalili kake bi ba mutane. Saboda haka duk wata matsala da zaka ɗauko, sawa'un cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, sawa'un a'a eh an faɗa, to me dalili? Annabi ya ce zai dawo. To duk wanda ya yi magana ya ce ba zai dawo, mun ajiye mai magana shi, mun ɗauta ma'aiki. Dan dama ma'aiki aka aiko shi ma ba aiko shi ba. Ba shikenan ba? Shikenan kawai, ai ba abin rigima ba ne. To shine sai malam ya ce wala tuhaddith bi shay'in, kada kai magana akan wani abu min zalalihim na taɓa-taɓan sahabban Annabi, wala harbihim ko yaƙin su, wala ma gaba anka ilmu ko abin da ilimin ka ɓoye a kansa, kakka zauna kana tattauna. Da duk ba ruwanmu da irin wa'annan matsalolin. Shi yasa daga cikin littattafai da suke da muhimmanci ɗalibai su da zanta akwai littafin Hukubatun min Tarikh na Usman al-Khamis, ya yi ƙoƙari gaskiya. Sannan akwai littafin sa Min al-Qalbi ila al-Qalbi. Wala tasma'uhu, kakka saurare min ahadin daga wani mutum yuhaddithu bihi, wanda zai zauna kullun kawai yana baka labari tsakanin wane da wane. Abun mamaki sai kaga malamin Shi'a bai iya karatun Qur'ani ba, amma ya iya zagin sahabbai. Akwai ni babban faɗa muku ba, sai da ta kai idan ina yin program a shafin Sarki Zaki, billahi allazi wa'incan fararen, sawa'un ko a Iran ko a Iraki, haka ake sa translator tana fassara wa mutum wai me nake cewa. Saboda haka ina zaune kawai sai dai in ga farin fata an bugo min waya, waye? Sai in gane cewa daga can ne, abin da nake faɗa ya dame shi.
Da sun ga cewa duk wanda suke turowa, tunda ka san mukami mukami ne, wanda ka gani da bakin rawani a shi a to jikan ma'aiki ne. Ware wanda ka gani da farin rawani to shine kawai malami a shi, amma duk dan shi'an da ka gani da bakin rawani to jikan annabi ne. To sun ga jikokin da suka ce na annabi ne sun turo sun kasa karewa. Wala ku je ku duba da ke ku gani, daga cikin abin da in shi'a suke da mugun rauni akan shi akwai karatun Qur'ani. To mutum bai iya karatun Qur'ani ba kuma ya zo zagin sahabban annabi yake. Eh, shi malami ne kawai, ba jikan ma'aiki ba ne. Wataƙila in ka ga ya sa bakin rawani sai dai a munasabar Ashura, to nan kowa zai sa, amma ba a munasabar Ashura, in ana zaune lafiya kaga wani da farin rawani to shi kawai malami ne a shi, a ba jikan kowa ba ne. Amma duk wanda ka gani da bakin rawani ko ɗan Najeriya ne to jikan ma'aiki ne. Da haka shi wannan da muka tattauna da shi kan matsalar mutu'a, wanda daga baya kaga gudu suke ba sa yadda a tattauna, to wannan bakin rawanin da ka gani to jikan annabi ne. Allah malam, mutane na kushe gantaka malam. To fa innahu la yaslamu laka qalbuka, fa innahu la yaslamu laka qalbuka in sami'ta. In ka zauna kai ka ce irin wannan abin zaka ta ji, to zuciyarka ba za ta kuɓuta ba. Shine dalilin da yasa kaga yanzu da Allah wannan da ya zo yake ƙoƙarin ya faɗa wa duniya wacce an yi lokacin da Ahlus sunna suna zagin Sayyidina Ali akan mumbari. Dan Allah wannan sako yake so ya faɗa wa duniya? Tunda mun ce zagin sahabbai kafirci ne ko, to bari ya faɗa su ma Ahlus sunna ai suna zagin sahabbai, naka da in shi an da su da an zama kafira. Shine sako, shine sako. Wanda kuma na faɗa na ce ƙarya ne, wannan ƙissar ba a yi ta ba. Sau da haka duk wani limami da yake ɗan mazhabar Malikiya ne, in za ka karanta aya in ka gama huɗu ba, inna Allah ya amuru bil adli, to ka karanta ta kai a matsayin kai daga gurinka. Allah ya faɗa kana faɗa, amma asalin ku sani bai daga cikin wani dole a wajen huɗu ba sai an karanta ta. Hatta a littattafan Malikiya sun ce ya saba ma amalu ahlul Madina karanta inna Allah ya amuru bil adli wal isani. Wai duk ya shahara cewa wai Umar dan Abdul Aziz da ana zagin sai na alakan mumbari sai da ya zo ya hana ya, wallahi wannan kisa ƙarya ce, ba a yi ta ba. Amma gashi nan ta shahara ta cika duniya cewa ana yi. To wai da abin da yake na ƙarya ne da shi zai faɗa a duniya cewa wai ana yi a da. Allah ya sa mu dace. Ko da haka Allah ya ƙara wa sahabban annabi daraja. Yawwa, wallahi da gaske ne. Yanzu wanda muke tare da su ran da muka tafi Badar, tafiya ce kilomita 200 zuwa da dawa 400 a ƙasa. Haka sahabbai ba suka yi ta. Wannan mun so mu je Tabuka ba mu samu zuwa. Tafiya fa kilomita 800 zuwa da dawo zuwa, sai ka yi tafiya kilomita 1600 kafin ka je Tabuka ka dawo. Sai na Mu'awiyan nan da in shi annan ke wannan zagin fa, wannan rundunar da ta fita wanda Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansar alladhina tabauhu fi sa'atil usrati. Ko kun san yana daga cikin rundunar da ta fita aka tafi wannan yaƙin da ita? Tana ciki, yana ciki, amma ka suke zagin shi. Kuma wannan ba wai a'a kaffarawa iri-iri mutum zai fito ce maka Mu'awiya kafiri ne, ga murya da komai, tunda ana faɗa da Larabci baka ganewa, har yanzu an samu baƙaƙen fatan da da Hausa suke faɗa, da Hausa suke faɗa. Wallahi in ka kwatanta yanzu da yadda mutane suke yanzu, yadda muka ɗauki addini da yadda sahabban annabi suka yi wa addinin musulunci, wallahi ba dan Allah ba ne ke riƙe da addini da sai da yanzu hadi. Yanzu kwanan nan fa aka ce wani fasto a majami'a kuɗin coci ɗaya ne ya ɗibi miliyan 1,000 da miliyan 300. Yanzu dan Allah ka kaddara ba dan addini musulunci addini ba ne da Allah ke riƙe da shi, a ce maka majami'a guda ɗaya tana da wannan kuɗin. Ba na tsammanin ƙungiyoyin addini na Najeriya kaf in ka tara su za ka samu wannan kuɗin. Eh? Ba wai wata makaranta ɗaya ba ko organization ɗaya, duk ƙungiyoyin addini na Najeriya in ka tara su, wannan fa majami'a ce guda ɗaya take da biliyan 1 da miliyan 300 fa, wanda wani mutum ya kwasa a ƙarƙashin ta. Eh? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
To shine malam ya ce wa idza sami'ta ar-rajula, in kaji wani mutum ya ta'anu alal athari, yana sukan hadisan manzon Allah, aw yuruddu alal athari, ko yana watsi da hadisan manzon Allah, wanda wannan fitinar fatin kafin ta taso yanzu, hadisan Bukhari da Muslim me yake ce musu? Hadisan bola. Wa yana cikin hadisan da Maliku ya watsar a bola, Bukhari da Muslim suka ɗiba. Saboda haka duk hadisan da Maliku bai ruwaito ba kaza, ko tambaye su, a cikin Muwaɗɗa ta Maliku akwai hadisan da suke magana akan rukunnan imani? Maliku ya ruwaito? To yanzu tunda Maliku bai ruwaito hadisan rukunnan imani ba, sai ya watsi da rukunin imani a musulunci? Eh, magazi, yaƙe-yaƙen annabi, hijirar annabi da duka wa'annan daladin Maliku ya ruwaito cikin Muwaɗɗa, shikenan sai ya watsi da su. To wannan dama sukar hadisan annaba a baya dama an saba yi, abu ne da dama an saba yi sukar hadisan annabi. To shine Imam al-Barbahari cewa aw yuruddu ala al-athari aw yuridu ghayra al-athari. Eh, mutum ya soki hadisan manzan Allah ko kuma yana nufin a yi addini ba da abin da ya tabbata na asar daga annabi ba, to fattahimhu alal islam, ka tuhumci musuluncinsa. Shi yasa za ku ga ko matsala aka tattauna tsakanin malamai guda huɗu, gwargwadon yadda malami istidlali da sunna akan matsala, gwargwadon ƙarfin hujjarsa, gwargwadon yadda ya yi mai nisa da hadisi wajen kafa hujja, gwargwadon raunin hujjarsa. Dan dama asalin Allah cewa fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In an yi jayayya akan wata matsala, to dole a koma zuwa ga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah. Wala tashukka annahu sahibu hawa mubtadi'un, ko shakka kakai da wannan dan son zuciya ne kuma dan bid'a ne, in ji al-Imam al-Barbahari. Wadda ka yanzu tun muna yin hannunka mai sanda, in an ji, in Allah ya sa an gane mu da ma haka muke so. So duk lokacin da aka ce wani ya balle ya zo da wani abu, ai aiki ya ƙara muku. Maimakon mu shagaltu wajen yi ma wata aƙida raddi, to dole yanzu a dawo cikin gida ana ƙoƙarin yaya za a yi a warware matsalarsa. In Allah ya sa ta waro shi kenan, sai mu ɗora wani aikin a ci gaba dai. In kuma ba ta yi ba, to yadda shi Abdullahi Gwandu ke faɗa wa kulli fir'auna daga Musa sada wa qadiyatan asat aliyan tamfaji. To duk ko lokacin da aka samu wani fir'auna mai, sai Allah ya ajiye masa Musa mai katuwar sanda wanda zai yi timbi a kansa, shikenan kawai. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan Allah na tunkuɗe wasu mutane da wasu mutane ba, da yanzu me, da yanzu ƙasa ta lalace ku. To abin da za mu yi kenan. Saboda haka in ta kai da tun muna yin hannunka mai sanda sai mun fito kai tsaye don mu yaƙi ɓannar da gaske, to dole wala sai mun yaƙi ta, ba yadda za yi. Wanda ya ga dama ya mana uzuri ya kyautata mana, to wanda zai zagi ka daɗe ba kai ba. Mu mun kai matakin da ya zagi ya ma daina ba mu haushi yanzu, ko kuwa? Allah ya ƙara wa sahabban annabi daraja, Allah ya ƙara ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama tsira. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Akwai 'yan uwa da suka zo kuma suna da yawa ne nan, in ka ce za ka ba mutane kowa dama ya magana, to wataƙila wani sabon karatun za a fara. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda suka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.